Antifati, ga Antifati, Antifati, uwa ta gari, Antifati, abun fahari, Antifati, ban san maɗi idan har ga sukari, Antifati, ku yau nazari, Antifati, mutanen gari, Antifati, domin ci gaban zamantakewa zahiri, Antifati, na buga tambari a gunta a dangare, Antifati.
Anti Fati, Auntie know it all.
Ga Antifati, Antifati, uwa ta gari, Antifati, abun fahari, Antifati, ban san maɗi idan har ga sukari, Antifati, ku yau nazari, Antifati, mutanen gari, Antifati, domin ci gaban zamantakewa zahiri, Antifati, na buga tambari a gunta a dangare, Antifati, domin Antifati yau ta haɗa ayari, Antifati.
Barkanmu jama'a, sunana Abubakar Fatima, ni ce Anti Fati, Aunty Know It All. Ni ce nake gabatar muku da sabon shirin Anti Fati wanda ɗan Hausawa Media Nigeria suke kawo muku, kuma shahararren kamfanin shayin nan na Lipton suka ɗauki nauyin kawo muku. A cikin sabon shirin Anti Fati, za mu ga yadda ake girke-girke, za ku nishaɗantu, ku faɗakartu, kuma ku ilimantu duk a cikin sabon shirin Anti Fati. Zan nuna muku sirrikan girki wanda ni kaɗai Anti Fati nake da su. A kasance tare da ni a cikin wannan shirin. Ka ai nisa da akwatin talabijin ɗin nan. Kuma waɗanda suke kallon mu a YouTube, a tabbata an danna mana like, ai subscribing to wannan channel ɗin namu Ɗan Hausawa TV, ai following ɗinmu a Instagram, YouTube da kuma Twitter. A kasance tare da ni.
Anti Fati, Auntie know it all.
Aha, lokacin nan fa ya ƙara zuwa, Ramadan kenan. Lokacin da idan aka ganka kana cin abinci da rana, kowa zai zo ya yayyaɓe ka yana tambayanka, kamar wanda ya satan nama a kasuwa. Nan fa makociyata ta leƙo ta gane da cokali, haka ta bi ta dame ni. Anti Fati baki azumi ne, Anti Fati baki azumi ne? Haba, a saurara min mana. Kun san dai a lokacin azumin nan muna da iri-irin mutane, amma zan ba ku kaɗan daga cikinsu. Na dai farko su ne barde, su ne 'yan dambe ko 'yan yaƙi, baki ɗaya ba sa son su ji labarin abinci ko kicin ba sa kallo sai an kira mangariba. Na gabansu kuma su ne calendar checkers. A ko da yaushe ƙarfe nawa rage a sha ruwa? Wai shin jiya 6:30 aka sha ruwa ko da 30? Sun dinga tambaya kenan, saƙon nawa ya rage, awa nawa ya rage, duk sai sun bi sun ishe ka. Ha ba! Amma duk ba wa'innan ba. Kun san wa'innan da nake ce ma kitchen timers, su fa da tukunya ta yi ɗumi za a koma kusa da ita. A dinga jin ɗuminta, ana jin ƙanshin abin da ke fitowa daga ciki har sai lokacin shan ruwa ya yi. Amma wanda zan faɗa muku nan gaba za ku san cewa wa'innan nasu wasa ne. Su ne nake kira da accidental tasters. Komai suke yi, idan miya ce Allah sa an ɗanɗana. Idan biredi ne an gutsira an ci. Idan nama ne sai a ce wai bari a ji yayi laushi, sai an ci uku. Sannan kuma sai kaga an dawo ana la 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 la. Na fa manta ina azumi, na manta ina azumi, ah, na sha ruwa na manta ina azumi. Sai sun cika cikin su tsaf, sannan kuma za su zo su ce wai sun tuna suna azumi. To dai a kiyaye, a dinga jin tsoron Allah, ka a dinga wasa da azumi. Amma fa ba duk wannan ba. Kun ga dai azumi ba fa magana yunwa da kawai cin abinci ba ne. Shi azumi ana son ne mutum ya ƙara natsuwa, ya ƙara koyon halayya masu kyau, ya zama mutumin arziki, ya ƙara akan na da, kuma bayan azumi ya kiyaye ya ci gaba da waɗannan ɗabi'u masu kyau da ya fara da azumi. Shi ne abin da azumi yake. Kuma the best part, abin da ya fi mahimmanci, inda na fi so, inda na fi auki a lokacin azumi, shine abincin da za a sha ruwa da shi. Musamman ma aka ce abincin da za a dafa namu ne na gargajiya na Hausa. A cikin wannan sabon shirin na Anti Fati, yau zan dafa mana muhimmin abinci, wato fankasau da miyar taushe. Na san cewa kun san wannan abincin, amma kuma ni Anti Fati nawa ya fi na kowa.
Nawa ba kamar nasu ba ne. Zan tabbatar muku a da haka idan kuka biyo ni zuwa ɗakin dahuwa, inda zan nuna muku sirrikan da za ku yi amfani da su wurin girka naku ya bambanta da na kowa. Kar a manta a yi following ɗinmu, a yi sharing wannan bidiyon, kuma a mana likes da comment, a yi subscribing to Ɗan Hausawa TV on YouTube don ci gaba da kallon shirin nan ko da an yi missing wani ɗan ɓangare daga ciki. A kasance tare da ni bayan wannan ɗan takaitaccen saƙon.
Aunty Fati, Aunty know it all.
To masu kallo, yanzu dai gani a ɗakin dahuwa, inda na fara jejjera abubuwan da za mu yi amfani da shi wurin yin wannan ƙayataccen girkin da na baku labari. Yau fankaso za mu yi da miyar taushe. Shi kuma fankaso abinci ne da ko ina lungu da saƙo na nahiyar Arewa da ƙasar Hausa an riga an san da shi. Ya yi ƙaurin suna saboda arhassa ga kuma ƙarin lafiyar jiki. Ana yawan cin abincin nan ne musamman lokacin bikin sallah, suna ko aure, har ma da lokacin shan ruwa. Sabida yana da saurin ƙosarwa. Idan ka ci fankasau sai ka ji ma baka son cin komai, sai dai kai ta shan ruwa. Yanzu zan fara da niƙa wa'innan kayan miyan nawa. Kun ga dai yadda tumatir ɗina ya yi fresh, ya luƙi, har kamar fa ina ganin ma fuskata a jikin tumatir ɗin nan. To uwar gida, ki tabbata in kin je kasuwa ki siya fresh wanda yake very fresh. Kai, har na fara jin murna sabida idan niƙa ya kammala, girki ya fara kama hanya kenan. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan yayyanka mana wannan alayyahun da za mu yi amfani da shi. Kun san fa shi alayyahu yana da matuƙar amfani a jiki. Shi yasa ma nake son abincinmu na gargajiya, saboda idan kun lura za ku ga abinci ne masu gina jiki, masu sa ƙwari, masu sa lafiya, ba kamar irin abincinmu na yanzu processed food ba da ake ɗan yin na kanti ake packaging. To kun san su fa iyali suna son abinci mai ƙara garkuwan jiki, mai ƙara lafiya a jiki. Inda Anty Fati ta fi jin daɗi kenan duk a cikin faɗin gidanta. So uwar gida, da fatan dai kina ɗaukan notes, saboda akwai sirrika fa a gaba da zan faɗa wanda ni kaɗai Anty Fati ni na san wa'innan sirrikan, amma fa sai kin biyo ni har ƙarshen wannan shirin don sanin wa'innan sirrikan. Kuma a tabbata an sa ma ganye gishiri wurin wankewa, saboda a kashe duk wasu ƙwayoyin cututtuka da suke gona ko kuma da suka shafi wannan ganye a kasuwa, ko ma dai yaya ne, a wanke shi da gishiri musamman sabida a rage wa'innan cututtuka. Yanzu zan yanka mana albasa. Oh, kun san dai an ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Yanzu za ta sa ni kuka, amma duk da haka ina ƙaunar kasancewa ta a kicin. Ba ni da damuwa ko kaɗan. In dai zan dinga girke-girke ana jin daɗin shi, shine abin da kawai na fi buƙata ni kam da kuka gani nan.
Aunty Fati, Aunty know it all.
Yanzu dai ga sauran kayayyakin da za mu haɗa wannan ƙayataccen fankason da miyar taushe na hahaɗa. Kun san ina girki da sauri da sauri. Ni akwai wani labari da zan baku. Lokacin da nake da shekara 5, nakan dafa abinci kamar kala biyar kuma idona a rufe. Kaɗan kenan daga aikin Aunty Know It All. Ku dai ci gaba da biyo ni. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan ɗauki tukunyata inda zan ɗauraye. Kin san dai abin da na faɗa akan ɗauraye abubuwan amfani a cikin gida. Ya kamata dole ne a ɗauraye duk abin da za a yi amfani da shi. Yanzu kuma wani muhimmin abu da zan faɗa miki shine, ko da yaushe idan za ki girki, ki tabbata kina yin shi ne on low heat, ma'ana wuta kaɗan, ba yanda abubuwa za su ƙone ba. Ga albasa dai da na yayyanka ɗazu kuna gani, zan sa ta domin soya wannan man nawa don ƙanshin mai na ya fito sosai, sabida ina son ɗanɗanon mai na ya fito sosai yanda ya kamata. A dinga ɗauraye duk abin da za a yi amfani da shi kamar yadda na faɗa. Wannan ludayin juya miya na ne, wani lokacin ina juya miya da shi, wani lokacin idan oga ya yi ɓarna, kun dai san sauran.
Amma fa kar ku ce a bakina kuka ji wannan maganar. Yawwa, ga albasan mu nan tana soyuwa. Kar a manta fa uwar gida, a duk lokacin da ake soya mai ka a bari albasa ta ƙone. Da ya ɗan canza kala, yayi brown, yayi kalar ƙasa, sai a sa abin da za a sa a ciki, saboda ɗacin wannan albasar zai iya ɓata ɗanɗanon abincinki. Ga dai kayan miyan mu da muka niƙa ɗazu, zan kawo shi mu saka shi a ciki, saboda albasar mu ta soyu, man mu ƙanshin shi yana tashi yadda nake so. Albasa bata ƙone ba, amma mai ya soyu yadda ya kamata. Ga dai kayan miyan mu nan na gama zubawa a cikin mai soyayye, inda shi ma zan bar shi ya soyu sosai. Yanzu zan ɗan fara haɗa mana kwaɓin nan saboda ya tashi kafin miyan mu ta fara soyuwa. Yanzu zan ɗauko robar da zan kwaɓa mana fankasau kafin miyar mu ta soyu. Zan kwaɓa don fankason nan ya tashi sosai. Yadda na fi son fankasau na in gan shi bayan shi ya yi ƙurzini ƙurzini, ya bushe, amma fa a ciki za ka gan shi da taushi sosai. Ga yeast ɗin da za mu yi amfani da shi da zai sa mana wannan fankason ya tashi sosai. Yanzu zan sa ƙaramin cokali guda biyu na yeast a cikin wannan haɗin da zan yi. Duk da cewa ni ko da yaushe in zan yi girki ba lalle ne nake auna abubuwa ba, saboda kun san ni na riga na ƙware. Wannan aune-aunen ina yin shi ne don amfaninku da kuke gani. Sannan in zan sa gishiri domin ɗanɗano, zan sa gishiri cokali ɗaya, ƙaramin cokali, domin ɗan ya bashi ɗan ɗanɗano kaɗan. Zan jujjuya shi ya biya junan shi sosai ko ina ya zama ya samu a ciki. Yanzu zan ibi ruwan ɗumi, zan yi wannan kwaɓin ne da ruwan ɗumi da na riga na tafasa. Da ruwan ɗumin nan zan yi wannan kwaɓin nawa, amma kafin nan sai na wanke hannuwana sosai, saboda yanzu zan sa hannuna a cikin wannan girkin. A tabbata ana wanke hannu yadda ya kamata kafin a saka shi a cikin girkin da za a ci. Zan dinga ƙara ruwan nan ne a hankali a hankali har sai na samu ya yi iyakan kaurin da nake buƙata. Don kan ruwa ya zo ya yawa, kuma ni kun san yadda na iya girki. Shi kaɗai zai sa ka fara sumewa tun kafin ma a ce wani abu. Ga kayan miyanmu ya riga ya soyu. Wai fa tun kafin ma in sa komai a ciki kenan, kun ga ƙanshin shi sai tashi yake yi. Yanzu zan fara da saka sinadaran ɗanɗano. Wannan daddawa ce, tana da amfani matuƙa a jiki. Tana da amfani sosai kuma a wurin girki tana ƙara ƙanshi da ɗanɗanon abinci. In dai zan yi girki irin na gargajiya, ko da yaushe ina sa daddawa a ciki. Ba na taɓa yadda in yi girki babu daddawa. Sannan yanzu zan sa mana crayfish ɗinmu da na riga na daddaka. Shi ma crayfish yana da matuƙar amfani a jiki sosai, sabida lean protein ne kuma yana taimaka ma ƙarfin zuciya. Yana da omega 3 fatty acid wanda yake ƙara ƙarfin zuciya sosai, yake taimakawa jiki. Wannan sinadarin ɗanɗano ne. Kun san ni bakina na son mazaƙwai. Yanzu zan zuba ruwan nama tare da nama a ciki, sabida a yanzu ne ma zan tsaida ruwan wannan miyar. Ita miyar taushe za a iya yin ta da nama, kifi, ganda, duk dai mutum abin da yake so zai iya sawa a cikin miyar taushe. Yanzu zan ƙara ruwa kaɗan da za mu yi amfani da shi a ciki domin tsaida ruwan miya.
Yanzu ga miyan mu ta nuna, ta tafaso, ta dahu sosai. Ina son in bar komai nawa ya dahu sosai saboda kayan ɗanɗano su biya jikinsu. Zan sa wannan gyaɗan yanzu saboda ita ma ta ɗan samu ta nuna kafin in sa ganye. Shi ganye shi nake sawa ƙarshe saboda bana so ya nune da yawa. Ganye shi za a sa ƙarshe saboda ina son in tabbatar na yi retaining, wato vitamins ɗin da suke ciki suna nan ba su dafe ba. Yanzu lokaci yayi da zan sa ganyen nan a cikin wannan miyar tawa. Kai, daɗi kashe ni, saboda miya gashi nan ta gama nuna. Ai sai kuma ɗanɗana tawa sannan za ku san cewa girki na fa daban yake da na kowa. Yanzu ga albasar mu, ita za ta shiga ƙarshe saboda ita albasa kun san 'yar sarki ce. Tana da wani muhimmin abu da take ƙara wa miya wanda ba kowa ya san sirrin ba. Sai ni na Anti Fati zan iya faɗa muku wannan sirrin. Na sa ta a ƙarshe ne saboda ba na son ta nune wannan albasar. Miyar taushe ta kammala. Ku biyo ni inda zan soya wannan alkubus ɗin da zai tafi da wannan miyar a cikin wannan shirin na Anti Fati. Kar fa a manta, kamfanin Lipton su suke ɗaukan nauyin wannan shirin da yake zuwa muku kai tsaye a tashar mu na YouTube, wato Ɗan Hausawa TV. Sannan kuma a biyo mu a sauran kafofinmu na yanar gizo kamar Instagram, Twitter, Facebook da dai sauransu. Ka ai nisa da akwatin talabijin ɗin nan.
Anti Fati, Auntie Know It All.
Yanzu lokacin soye-soye yayi. Ina murna, ba ƙaramin murna nake yi ba, saboda yau na san waɗanda za su zo shan ruwa ba ƙaramin daɗi za su ji ba. Kun dai tuna magana da na faɗa akan ɗauraye abubuwan amfani ko? Yawwa, yanzu dai ga pan ɗita lafiyayya da zan yi soye-soye na a ciki, na ɗauraye ta. Zan kuma fara ɗaura ta ne akan wuta. Zan saka ororo ɗina, wato man gyaɗa, ga kuma albasa da zan soya wannan man gyaɗan, saboda kun sani ina son kowane abinci ɗanɗanon shi ya fito sosai, ƙanshin shi ya fito sosai. Za mu soya albasa ta yi brown kamar yadda muka soya da manja ɗazu. Za mu sa wannan albasan ta ɗan soyu, kalanta ya canza, amma kar ta yi baƙi. Kun san dai bana son albasa ya baƙi saboda yana ɓata taste ɗin abinci. Yanzu mai dai yayi zafi, na kwashe albasa a ciki saboda kar albasa ta yi baƙi ta sa mai yayi ɗaci, ko kuma man ka yayi gari-gari yayi baƙi a ciki, yanda in za ka yi amfani da sauran shi ba za ki yi amfani da shi a wani abincin ba don ya riga yayi ɗaci. Don haka zan saka fankasan nan a ciki. Yawwa, na ƙosa mu fara shan wannan girki. Wani abun ma sai wanda zai ɗanɗana wannan girkin nawa. Yanzu ga miya dai ta riga ta gama nuna. Ya subhanallah, kun ji ƙanshi? Wani abun ma sai wanda zai ɗanɗana girkin Aunty Know It All.
Aunty Fati, Aunty Know It All.
Na dawo gare ku masu kallo. Na zo muku da sirrika kamar yadda na alkawari a cikin sabon shirin Anti Fati. Zan dinga kawo muku sirrika da su taimaka wurin ba wa abincinku ƙarin ɗanɗano, wanda sirrin ni Aunty Know It All ni kaɗai nake da wa'innan sirrikan. Ina son in raba tare da ku don kuma ku ƙara jin daɗin cin abinci a gidajenku. Ku zo ku kalli yadda nake tsara wannan sirrin shayin. Yauwa uwar gida, matso kusa, matso kusa in faɗa miki a kunnenki. Kuna son ƙara ɗanɗanon shayi? To shi kenan, ki samu cittarki, ki kankare ta, sai ki ijiye gefe ɗaya. Sai ki samu Lipton tea ɗinki, ki dafa shi sosai, baƙin nan ya fito, ganyen shayin ya nuna sosai yanda zai sanyaya zuciya, musamman bayan an sha ruwa. Sai ki samu lemun tsaminki a gefe, ki matse shi, ki cire ƙwallayen. Bayan haka sai ki samu ɗan zumanki. Idan kika zuba wannan ruwan shayin, sai ki samu wannan ruwan lemun tsamin da kika tsiyaye da kuma ruwan citta, ki tsiyaya a cikin wannan ruwan shayin.
Sai ki ƙara da zuma. Ina tabbatar miki idan oga ya dawo bayan ya yi kujiba kujiba a ofis kika tare shi da wannan flavored shayin ya sha, za ki ji ana shi miki albarka. To uwar gida, na san cewa kina cike da godiya yanzu, amma babu komai. Ni Anti Fati burina in kawo miki sirrika yanda za ki inganta jin daɗin rayuwarki da ɗanɗanon abin da za ki ci. Anti Fati knows it all.
Auntie Fati, Auntie know it all.
Wanda ya fi shan wuyan azumi mata, saboda da asuba za su tashi su yi aikace-aikace, da rana ba gashi mun fito ba muna aiki.
Habawa ne mutum, su da suke a kwance a gida sai dai su mummiƙe su kwanta su huta, dan wanke wanken da suke, sai kuma mata yi su girki. Mu fa mu nemo, mu fa fitowa muke mu nema fa. Kana ganin yadda muke struggling a rana fa, muna nema ya za a yi mu je mu kai musu. Yo ko a kwance ba zan girka abinci ba?
Domin Allah da yanayin da muke ciki a yanzu, domin Allah mata suna ƙoƙari. Yasa mata sun fi shan wahala, maganan gaskiya kenan. Saboda wani ma zai fita gidan shi ba zai ba ma matan shi ko naira ba, kuma haka zai dawo gida ya zo ya tadda abinci.
A gaskiya kowa yana sha, amma dai ina tunanin kamar maza sun fi mu shan wahala. Saboda maza kin kaga ko da yaushe suna cikin waje a rana haka. Mu kuma kaga yawanci muna killace a gida. Ko ba haka ba? Amma azumin bana fa gaskiya tsakani da Allah ana shan wahalar shi. Saboda rana.
Eh to, shi maganan wuya ma ba za a ce wuya ba tun da ibada ake yi. Maza suna fita su nemo abin da za a ci cikin rana, musamman wannan azumin da yake akwai zafin rana matuƙa da tsanani sosai. Su kuma mata in an kawo suna bakin ƙoƙarin su ma su sarrafa shi cikin wuta da a kicin da sauransu. Don haka ni a nawa fahimtar kowa yana ba da gudunmawarsa ne, kuma ba wai wahala ake sha ba.
Auntie Fati, Auntie know it all.
Barkanmu da dawowa a cikin sabon shirin Anti Fati, shirin da ke ilmantar da mu, nishaɗantar da mu, kuma ya faɗakar da mu. Baya ga haka, ga ɗimbin sirrikan girki da ni kaɗai Anti Fati nake iya kawo muku, sabida kamar da yadda kuka gani nawa ya bambanta da na kowa. A daidai wannan gabar ga baƙuwarmu da zan gabatar muku, Hajiya Halima Hussein, wacce take fitacciyar 'yar fim ɗin Hausa kuma mawaƙiya. Hajiya Halima, barka da shigowa cikin zauren shirin Anti Fati.
Barka ka dai.
Na ji daɗin ganinki.
Na ji daɗin gayyatar da kika min.
To ya ibada?
Alhamdulillah.
To yanzu dai akwai tattaunawa da aka daɗe ana cece ku ce, wannan ya ce su ma su ce mu ma mu ce. Yanzu dai ina son mu kawo ƙarshen wannan zance a cikin wannan shirin namu. Za ki faɗa mana ko ki tantance mana a cikin mata da maza, wai su waye suka fi dauriya lokacin azumi? Kuma su waye suka fi jin azumi saboda yanayin abubuwa da suke yi na yau da gobe na rayuwa?
Gaskiya maza sun fi mata jin azumi.
Maza? To, na yi mamakin wannan ansar da kika bani, amma dai zan so in fara sanin dalili, kuma na san masu kallo ma su san dalilin da ya sa kika ce maza.
Gaskiya ne, saboda su maza za su fita su je su nema. Kin ga ruwa, zafi, iska, rana, namiji yana dai fafutukan taya za a yi ya samu abin da zai ci. Sannan za ki ga mazan da kwai wanda fa suke kasa kayan su fa a bakin titi. Ba lema ba komai, tsakiyar rana suke zaune. Sannan ga azumi, maƙoshin shi zai bushe, ga kishi, ga yunwa, duk fa suna zaune a gurin. Sannan mu mata fa suna zaune a gida ne, ba me suke yi su mata?
Amma fa kar ki manta da cewa akwai matan da suke fita suke aiki kamar yadda maza suke yi, akwai matan da suke fita kasuwa suke sana'o'in da wasu mazan ma suna yi.
To, ni dai a nawa ganin maza sun fi mata jin azumi.
To shikenan. Babu damuwa, amma dai kin san cewa kowa dama da roɗin shi. Mata na iya ƙoƙarin su, maza na iya ƙoƙarin su, amma zan so masu kallon mu su faɗa mana ra'ayoyinsu a kafar mu na sadarwa, musamman ma YouTube da kuke kallon wannan shirin a Ɗan Hausawa TV. Ku mana subscribing, ku yi sharing, kuma ku yi commenting, ku faɗa mana me tsokacin ku akan wannan magana da ta faɗi. Sannan kuma ku danna notification bell ɗinku, saboda duk sanda aka yi posting ɗin wannan shirin ka zama na farko, ki zama na farko da za ki fara gani. Sannan za a iya biyo mu a sauran kafofinmu na yanar gizo, wato Instagram, Facebook da kuma Twitter. Ina nan tare da ku, zan dawo bayan wannan ɗan takaitaccen saƙon.
Anti Fati. Auntie know it all.
Tada! Abincinmu ya sauka, girki ya kammalu. Bari dai ku ga. Ya kika gani? Kin ga yadda ya soyu? Zai yi ƙurus-ƙurus yadda ake so a baki. Amma fa cikin shi taushi ne da shi. Amma ba kowa yake iya yin haka ba, sai wanda yake da sirrin girkin Anti Fati. Kin ga miya? Wannan batun kafin ki ɗanɗana kenan. Na san cewa za ki bani kaman 1000% a wannan girkin yadda kika gan shi haka.
Ai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare.
Ah, haka kika ce? Aunty know it all. Ni nake da duk wasu sirrika wa'inda idan mutum ya yi girki da su, lalle za a samu matsala. Ni kaɗai nake iya yin wannan girkin fa, saboda ni kaɗai nake da wannan sirrin. Kin ga dai miya washar-washar yanda za ta yi daɗin cin girkin nan da shi. Ba ta yi kauri ba, ba ta yi ruwa ba. Ƙanshi na ta tafiya da imaninki ko? Wannan girkin ba a ba ma yaro mai ƙiuya. Sam sam. Za ta ɗanɗana? Ya kika ji? Ta kasa magana jama'a. A kawo mata ɗauki. Wai, ya kamata fa in kawo kujera kicin ɗin nan. In kawo miki ruwan sanyi ne? Ta kasa magana jama'a.
Masu kallo, ku ce ba na yi santin. Tun da na shigo na ga Lipton, ruwan ɗumi kawai zaki bani. Na baki maki 100 over 100.
What did I tell you? Me na faɗa muku masu kallo?
Sai fa na ƙara masu kallo, kar ku ce na cika kwaɗayi.
Ta riga ta hango Lipton Label wanda su ne suka ɗauki nauyin wannan shirin, kuma kowane girki yana tafiya da daɗi ne musamman idan aka haɗa shi da ruwan Lipton. A lokacin iftar ana son mutum ya sha Lipton sabida zai warware mishi ciki ya samu ya kwashi girki. Yanzu na san tana son in bata Lipton ɗin nan ne ba don komai ba sai don ta samu ta gama da duk abin da yake wurin nan. Za ku ce na faɗa muku.
Ai ni in dai Lipton ne ba na shan shi da shuga. Amma fa ban ce 'yan kallo kar ku sa shuga ba, ni a nawa ra'ayin in sha shi a haka ya fi ba da sinadari.
Kun gani ko abin da nake faɗa muku?
Gaskiya ne. Wannan girki na ba shi maki 100 over 100.
Aikin Aunty Know It All kenan.
Anti Fati. Auntie know it all.
If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, say Auntie Fati. If you're happy and you know, and you really want to show, if you're happy and you know, to sai ku biyo ni cikin wannan gabar tamu da za mu tattauna tambayoyin da za ku ansa inda za ku ci gagarumar kyauta. A cikin sabon shirin Anti Fati, inda za mu dinga kawo muku tambayoyi wanda idan kun ansa su za ku ci kyaututtuka na kwalin Lipton domin a sha shayi a zama refresh a ji daɗi a yayin da ake kallon shirin Anti Fati. Ga tambayoyinmu kamar haka. Shin a wace ƙasa ce aka fara shan shayi a duniya? China ne ko India ko dai Egypt? Ga tambaya ta biyu. Wani lokaci ne ya fi dacewa a sha shayin Lipton a lokacin azumi? Na ɗaya, kafin a ci abinci.
Na biyu, bayan cin abinci. Na uku, lokacin barci. Ga tambaya ta uku. Wani sinadari ne ke ba Lipton tea daɗi na musamman? Na ɗaya akwai lemon, na biyu ganyen shayi, na uku zuma. A biyo mu a tashar muta @DanHausawa on YouTube domin ansa wa'innan tambayoyin don cin gagarumar kyautar kwalin Lipton. Sannan kuma za a iya bibiyar mu a sauran tashoshinmu na yanar gizo, wato Instagram, YouTube, Twitter, TikTok da kuma Facebook don ansa wa'innan tambayoyin don a ci gagarumar kyautar Lipton. A cikin sabon shirin Antifati za mu ci gaba da yin wannan kacici-kacici inda za ku dinga cin kyaututtuka, don haka sai ku ci gaba da bibiya na a cikin wannan shirin. Ku kasance tare da ni, kar a yi nisa da wannan akwatin talabijin ɗin, sannan a danna mana subscribe @DanHausawaTV, a mana likes, a sharing, sannan a commenting don cin wa'innan kyaututtukan.
Aunty Fati, Aunty know it all.
Kamar dai yadda na faɗa muku a baya, gagarumin kamfanin nan na shayi wato Lipton su suka ɗauki nauyin kawo mana wannan gagarumin shirin. Sannan kuma Ɗan Hausawa Media Nigeria ita ta shirya wannan shirin na Antifati. A tare mu a shiri na gaba, kar ku sake a baku labari.
Na buga tambari abunta a